بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا يا رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaban karatunmu na wannan daura mai albarka, daura fassar muqaddimar littafin Shatibiya, wadda muna rana ta biyu, wadda insha Allah kuma ce rana ta farko ta fara karatu. Kafin fara karatun, wani dan uwa jiya ya ba da shawara na kallon cewa akwai alfawaid zahabiyya li halli qawaid muqaddimat ash-Shatibiyya, wayanda kuma kamar su ne kashin bayan wannan karatun, kuma ya ce ya ga an kai su ƙarshen muzakira din, yana ba da shawarar cewa su dawo da farko farko ne ko kuma tsakiya. Amma insha Allah, kamar da na ce, darussa guda shida ne za mu gabatar ko bakwai kafin zuwa ga wancan fawaidar zahabiyya din. To in Allah ya da mun kare su yau da gobe, za mu kare gobe insha Allah za mu fara littafin, za mu shiga cikin mukaddimar kai tsaye. Saboda haka ba sai mai gaugawa isa gare su ba, domin da mun fara daga barkon faminhum budurun sab'atun qad tawassatat, daga bakin nan wurin qawaid din sun fara. Saboda haka duk inda muka je za mu ɗauki ɗaya sai mai amfani da ita insha Allah. Karatunmu na yau shine za mu karatu akan darasi guda uku: nash'atu ilmi al-qira'ati da mabadi'ul asharati li ilmi al-qira'ati, sai nuzulul qur'ani ala sab'ati ahruf. Za a yi haƙuri kamar da aka san cewa tabbas wannan karatu na daura ba karatu ne na aji ba, ba kuma karatu na tsangaya ba. Za a yi haƙuri, za a yi amfani da abin da aka samu, sauran karatu kuma a tuntubi malamai. Saboda haka a wannan karatun za mu yi wa'annan abubuwan guda uku, kuma duk a cikin wannan minti 30 da wanda ya mana saura insha Allah. Saboda haka za a kenan zan bi abin ne a sama, abin nufi a riƙe abin da ke cikin darasin. Nash'at ilmi al-qira'at, malam ya ce wa sananhasiru fi arba'i marahil, za mu takaita shi a cikin marhaloli guda uku. Ni kuma a nan zan faɗi marahil ɗin da kuma kowace abin ta kunsa. Sauran abin da ke cikin handa out ɗin ya maka amfani idan ka koma makaranta ko kuma ka samu wani malami sai ka bi a larabcin. Ilimin qira'at nash'atuhu shine ma'ana yanda ya faru da inda ya taso da inda yake yanzu, yaya ya faru. Muka ce za mu takaita abin a cikin marahil guda huɗu, ko in ce malamai suka takaita su a marhaloli guda huɗu, wasu sun yi hiye da haka, amma dai duk inda an ka tattara bayanin za su baka cewa ilimin qira'at ya taka matakai ne guda huɗu. Mataki shi na farko shine al-marhalatul ula, al-qira'at fi zamanin nubuwa. A riƙe wannan shine ilimin qira'at a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da rai. Wannan fatarar ta lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine zamani na farko, shine marhala ta farko, shine mataki na farko na ilimin qira'at. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan lokacin mala'ika Jibril shine farkon malami ga shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine malami na sahabbai, gare shi suke mai da dukkan abin da sun ka samu matsala gare shi na karatu. Idan wani ya ji ya karanta karatu da bayan da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da shi ba, zai tashi je wurin manzan Allah ne, na ji wani ya karanta aya kaza, alhali ni ba haka nan ka karantar da ni ita ba. Sai manzan Allah ya warware wannan matsalar. Wanda a nan gona suke cewa babban daɗin abin shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yi kowa ya karanta Qur'ani yadda an ka koya mashi, kowa ya karanta Qur'ani yadda aka koya mashi. Wannan ma wata Abin nan ce mai nuna cewa ilimin Qur'ani yana buƙatar sai an koyar da kai. Wannan lokacin duk wanda zai karanta karatu, in ya ji wani ya kure ya karanta bayan da shi aka koyar da shi ba, ina zai je? Wurin Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wanda a nan gaba za mu ga wata waƙi'a wata faru tsakanin Hisham bin Hakim da Umar ibn Khattab, na shi Sayyidina Umar ya ji Hisham yana karatun Suratul Furqan bayan da manzan Allah ya koyar da shi ba, cin kwala ta yi. Za mu tarar da hadisin a nan gaba insha Allah. Marhala ta farko ce lokacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine malami na farko ga sahabbai. Idan sun yi kure shine yake gyara masu. An gane tantance wannan din yana ga wancan hadisin, ba za mu yi tsallake ba, za mu je mu sami shi insha Allah cikin unzilal Qur'an ala sab'ati ahruf. Marhala ta biyu, alqira'at fi zamanin sahaba, shine karatun ilimin qira'at a lokacin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga wucewar manzon Allah sai lokacin sahabbai, wanda kuma da mun ji a cikin wancan hadisin da manzon Allah ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin, ya faɗi cewa su ne za a karɓi abin da ya bari, za a karɓa gare su, kuma in kabi din kamar shi ne kabi. To wannan lokacin ne a wannan malamai sun ta farraka wannan marhala din daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza, daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza, amma dai ƙarshe dai marhala da aka tabbatar ce marhalat Sayyidina Usman ibn Affan, wanda a cikin ta ne ya ayyana khalifofin da zai turawa a kowane gari don su koyar da Alƙur'ani. Kowane khalifa ya tura shi a wani gari, garin da ya tura shi sai ya tura shi da Ƙur'ani kwafi wanda zai je shi a wannan garin ya koyar da mutane gwargwadon irin lahajar su da wannan Ƙur'ani kuma. Wanda a nan gurin za mu ga cewa Sayyidina Umar al-Khattab ya tura na farko, ya rubuta kwafi-kwafi na Alƙur'ani ya ba sahabbai. Daga ciki ya tura Abdullahi bin Sa'ib al-Makhzumi, ya tura shi zuwa Makka tare da Ƙur'anin da zai karantar da mutanen garin Makka. Ya tura Abu Abdurrahman Sulami a garin Kufa. A lokacin kafin shi Abdurrahman ya zo akwai Abdullahi bin Mas'ud a can garin Kufa din. Haka ya tura Amir bin Qais a garin Basra, ya tura Mughira bin Abi Shihab a garin Sham, sannan sai ya bar Zaid bin Thabit a garin Madina. Duka kowane sahabi daga cikin wannan sahabban da Sayyidina Usman ya tura su, zai tura su da Qur'ani daidai karatun daidai lahajar mutanen wannan garin. A wannan lokacin ba a cewa qira'a Ibn Kasir ko qira'a wani, a'a, kawai ana karanta Qur'ani ne yanda Allah subhanahu wataala ya saukar da shi. Wannan marhala ta biyu ita ce marhala lokacin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma Sayyidina Usman shi ya ayyana wa'annan sahabban wa'anda ke tura su a kowane gari cikin wa'annan garuruwan, wanda duk wanda za ka ɗauki karatun shi daga yanzu daga cikin wannan ƙura'un da suke a hannunmu, idan ka ɗauki misali ƙira'at Nafi' ko ƙira'a Abu Ja'far, waɗanda su ne mutanen gari Madina, to tana tuƙewa ne zuwa ga Zaid ibn Thabit, wanda shine Sayyidina Usman ya bari a garin Madina. Haka idan ka ɗauki a ƙira'a misali Ibn Kathir, za ta kai ka zuwa ga ƙira'ar Abdullahi bin Sa'ib al-Makhzumi, wanda shine aka bari a garin Makka. An fahimta? Wannan ita ce marhala ta biyu. Marhala ta uku ita ce lokacin ƙira'at zamanin tabi'ai da kuma tabi'ut tabi'in. Wasu na raba na su ce zamanin tabi'ai daban, sannan zamanin tabi'ut tabi'in daban. To amma duk ana haɗe ta. Ita kuma wannan marhalat ta tabi'ai, mala ya ce ta fara ne tun daga farkon nisful qarni thani, nisful qarni al-awwal. Idan an ce nisful qarni, shekara nawa kenan? Shekara 50. Tun da karni shekara 100 ne. To ya fara daga wannan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A cikin wannan lokacin ne aqbala jama'atun min kulli misrin ala talaqqa al-Qur'an min ha'ula'i al-qurra alladhina talaqaw bis sanad an rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokacin na tabi'ai din, a lokacin ne mutane suka yi ƙoƙarin sanin menene Qur'ani, sai su je ga waɗannan su kuma tabi'ut tabi'in din ne, waɗanda yanzu waɗannan daga cikin waɗannan qurra'u tun daga Imam Nafi' haka dai zuwa Khalaful Ashir, idan ka ɗauki guda 10 In kuma ka tsaya ga shi Shatibi ɗin har zuwa ga Kisa'i, idan ka ɗauki bakwai, kowane daga cikinsu ba wanda a sahabi, wani ma cikinsu ba matabi'i ba ne, amma ƙoƙarin karatun da suke yi da wannan ƙira'ar da suka karɓo daga wancan sahabin, sai a jingina wannan ƙira'ar zuwa gare su. Shi ne ce ba wai ana nufin cewa in ka ce ƙira'a Ibn Kasir, Ibn Kasir ba sahabi ba ne. In ma sahabi ne za a ce ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to shi ba ma sahabi ba ne, wani cikin su ba ma tabi'i ba ne, amma kuma sai a jingina ƙira'ar, sai a ce ƙira'ar wani. To me yasa ake cewa ƙira'a Imamu Nafi, ƙira'a Ibn Kasir, ƙira'a Abu Amr? Shine lazimtar su da ƙira'a wancan da sun ka koya gare shi, wancan wanda ya koya ga sahabin, wancan wanda ya koya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai a jingina musu wannan ƙira'a da sun kai kwarewa da ita. Kamar da muka ce, idan ka ɗauki ƙira'a Imamu Nafi, za a jingina ka zuwa gawa, zuwa ga Zaid ibn Thabit. To ƙoƙarin da suka yi na wannan sai aka jingina ƙira'a zuwa gare su. Wannan haka ya zo tun daga mala'ika Jibril har manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, har sahabbai, har zuwa yanzu ga wa'annan tabi'ut tabi'i. Marhala ko kafin wannan, a cikin wannan marhalar, dan kan matsallake din, a cikin wannan marhalar ne wanda za mu yi magana akan su qurra'u din, wanda a garin Madina akwai Abu Ja'far Yazid bin Qaqa da Shayba bin Nasaih da Nafi' bin Abi Nu'aym, shi Nafi'ul Madani. A Makka akwai Abdullah bin Kathir, akwai Humayd al-A'raj, akwai Muhammad bin Muhaisin. A Kufa akwai Yahya bin Wathab da Asim bin Abin Najid al-Kufi, wannan mai riwaya Hafs da Shu'ba, da Hamzatu Zayyat, wannan mai riwaya Khalaf da Khallad, da Ali al-Kisa'i, wannan wanda ke da Abul Haris, da kuma Ad-Duri, wanda za mu zo mu ji sunayensu duka a cikin Qurra'u as-Sab'a. A garin Basra akwai Abdullah bin Ishaq da Isa bin Umar da Abu Amr bin al-Ala, wanda yake da shi ake ce Abu Amr al-Basri, wanda yake da Duri da kuma Susi, da Asim al-Jahdari da Yaqub al-Hadrami, shi kuma da yake da Rawhu da Ruwais. A garin Sham akwai Abdullah bin Amir, wanda ke da Hisham da Ibn Zakwan, akwai Atiyatu bin Qais al-Kilabi, akwai Yahya bin al-Harith al-Dhimari. Wayannan su ne dama ko can garuruwan da makarantan suke: Madina, Makka, Basra, Sham, Kufa, su ne gari guda biyar. A Madina idan ka ɗauki ƙira'a guda bakwai, akwai mutum ɗaya, shine Nafi'. A Makka akwai Ibn Kasir. A Basra akwai Abu Amr al-Basri. A Sham akwai Ibn Amir ash-Shami. To sai ya ce wa bil Kufati al-gharra'i minhum thalathatun adha'u biha da'at shadhan wa qaranfula. To nan da ka samu guda uku, sai su baka guda bakwai. Yanzu ka samu guda huɗu a nan cike, za ka samu Asim, za ka samu Hamza, za ka samu Aliyu Kisa'i, su ne guda bakwai. Idan ka ɗauki guda 10 ne, a Madina kana da mutum guda biyu, kana da Nafi', kana da kuma Abu Ja'far, su biyu kenan. To Makka har yanzu da shi ne Abdullahi bin Kasir. Amma a Basara yanzu kana da Abu Amr al-Basri, kana da kuma Yaqub al-Hadrami, shi ma dan Basara ne. To sannan sai ka je ka ɗauki sauran, za su baka guda biyar, za su baka guda 10 idan ka ɗauki ƙira'a guda 10. Wannan ce marhala ta uku. Wa'annan kuma su ne sunayen mutanen da a cikin ɓangaren tabi'ai ake amfani da ƙira'o'insu, ake jingina wa'annan yanzu inda muke karatu da su da wannan sunan. Kuma daga bakin nan ne aka ƙarshen wasu marahil, sai dai marhala ta attadawin, ita ce wannan marhala ta huɗu. Attadawin, marhalar tadawin shine lokacin da za a rubuta ƙira'a wagga mai cewa sabbih isma rabbikal a'la, mi sabbih isma rabbikal a'la, da mi sabbih isma rabbikal a'la. Duk irin wa'annan a wannan lokacin shine marhala ta huɗu, a lokacin za a yi wannan tadwaini na ilimin qira'at da kuma kowace qira'a da riwaya da abubuwan da take banta gare shi. Wannan ita ce marhala ta ƙarshe, marhala ta huɗu. A cikinta ne aka fara rubutun qira'at. Wane ne farkon mutumin da ya fara rubutu akan abin da ilimin qira'at? Malamai sun maganganu da dama, amma dai wanda suka ce ne sun ce akwai Abu Ubaid al-Qasim bin Sallam, wanda ya rasu shekara ta 224 hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu kuma suka ce shine Abu Hatim as-Sijistani, sun ce wannan shine. Wasu kuma sun ce malaman dai qira'at ne.
Wannan kuma na ce Abu Hatim Sajistani shine ra'ayin Imam Ibn Jazari. Wasu kuma sun ce wanda ya fara rubutu akan wannan shine Yahya bin Ya'mar. Daga duka wayannan maganganun na malamai akan wane ne wanda ya fara rubutu, amma za ku ga dukkan in za ku kalli sauran littattafai za ku isko an yi jingina abin zuwa ga Alqasim bin Sallam. Malaci amma at-tasbi'u sab'a, a ce qira'a bakwai ce kadai kuma a tsaya gare ta, a yi tsaye akan cewa qira'a bakwai ce, tunda an ce unzila alquran ala sab'ati ahrufin, to wanda ya fara wannan tasbi'u sab'a da a ce qira'a bakwai ce shine Abubakar Muhammad bin Musa bin Mujahid, ana cikin Ibn Mujahid, shine wanda ya fara ƙoƙarin cewa qira'a bakwai ce, kallon hadisin unzila alquran ala sab'ati ahruf sai ce qira'a guda bakwai ce. Wanda ya biyo bayan shine Makki bin Abi Talib al-Qaisi, shi har ya rubuta littafai guda masu magana kan qira'a bakwai, shine at-Tabsira da al-Kashfu, haka ya samu suna magana kawai akan qira'a guda bakwai. Sannan Abu Amr Addani shi ma biyo bayan shi, wanda ya wallafa littafin Kitabut Taysir. To wannan Kitabut Taysir shine wanda Imam Shatibi ya zo shi kuma sai ya waƙe shi, shine ya ce wa fi yusri hatta yasiru rumtu ikhtisarahu fa ajnat bi aunillahi minhu mu'ammala. Shi littafin na Kitabut Taysir ya ce shine wanda ya so ya takaita, haka shi da sai waƙe littafin ne yayi, an gane. To shi ma sai ya zo ya wannan a cikin littafi mai suna Hizul Amani wa Wajhat Tahani, wanda aka san da cewa Ash-Shatibiyya, wanda yanzu muna a cikin ta ne. Wannan kuma shine kaɗan daga cikin daga sadda ilimin ƙira'a ce faru zuwa a yanzu. Ya faru daga zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zamanin sahabbai, zamanin tabi'ai da kuma tabi'ut tabi'in, sai kuma zamanin da aka wallafa wa'annan ilmuma din. Abu na biyu shine kuma mabadi'ul asharati ilmin qira'at, abubuwa guda bakwai, guda 10 wa'anda ake son mai ilimin qira'at ya san su. Cewa kowane fanni na da wa'annan mabadi ɗin guda 10, to haka shi ma ilimin qira'at yana da wa'annan mabadi ɗin guda 10. Daga ciki akwai ta'arifuhu, ka san menene shi, mawdu'uhu, idan ka koyo ina za ka yi amfani da shi, samaratuhu, me amfanin koyon shi, fadluhu, me fadlati, nisbatuhu min al-ulumi, me dangantakar shi da sauran ilmuma, wadi'uhu, wane ne wanda ya fara dora wannan ilimin, ismuhu, me sunan shi, hukumuhu, menene hukuncin aje a nemo ilimin ko kuma a koyar da shi, istimdaduhu, madogarar wannan ilimin, masailuhu, me yake kula kan shi, farillan sallah ko sunnoni ko menene, shine masail. Ilimin qira'at yana da ta'arifai da yawa daga malaman qira'at. Daga ciki ga wasu nan waɗanda muka ɗauko kamar ƙwara huɗu. Na farko, ta'arifin Imam Zarkashi. Me ake ce ilimin qira'at? Sai ce abin da ake ce ilimin qira'at, yakhtilafu alfaz alwahyi almadhkur fi katabati alhuruf aw kayfiyatiha min takhfifin aw tathqilin wa ghayriha. Shi abin da ake ce ilimin qira'at wani ilimi ne wanda yake koya da lafazan Qur'ani, shi lafazan wahayi ba, ya aka rubuta su, ya ake karanta su. Shi wannan ilimin shine ilimin qira'at. Ya lura da inda wani yake sanya shadda da kuma inda wani yake cirewa. Wannan ya ce fa'azzazna bi thalith, wannan sai ce fa'azzazna bi thalith. To shine ilimin qira'at, wannan muke koya. Wannan ce tasla naran hamiya, wannan ce tusla naran hamiya, wannan ce man yasrif, wannan ce man yusraf. To shine ilimin qira'at, wayannan abubuwan shine yake bi, shine inji Imamu Az-Zarkashi. Tarifi na biyu shine Imamu Ibn Jazari ya ce abin da ake cewa ilimin qira'at, ya ce ilmun bi kayfiyati ada'i kalimatil Qur'an wa ikhtilafiha bi'azwi naqila. Shi ma dai kamar wancan din ne. Ilimin qira'at wani ilimi ne wanda yake kula da sigar yadda ake karatun kalmomin Alqur'ani da inda aka samu sassabanin makaranta din, da kuma ɗaukar kowace ƙabiyar zaka ɗauka zuwa ga asalin wanda ya ɗauko ta. Wannan ya ce maliki yawmiddin, wannan ya ce maliki yawmiddin. Idan ka ce maliki, wane ne ke cewa haka nan? Sai ka ɗauko har zuwa jinginawa zuwa ga wancan, har zuwa ga inda shi ma ya samo shi. Kenan kamar dai shi ma ta'arifin Az-Zarkashi. Na uku shine ta'arifin Imam Al-Qastalani, ya ce ilimin qira'at wani ilimi ne wanda da shi yu'rafu minhu ittifaqin naqili li kitabillahi ta'ala wa ikhtilafihim fi al-lughati wal i'rab.
wal hadf wal ithbat wat tahriki wal iskan wal fasli wal ittisal wa ghairi dhalik. Duk dai har yanzu sai dai wanga ya ƙara wani abu, amma duk suna magana akan duk dai abu guda ne. Shi abin da ce shi ilimin qira'at shine ilimi mai kula da inda makaranta suka yi muwafaqa da kuma inda kuma sun ka sassaba, ko ga larabci ko ga li'irabi. Wani ce wala tas'al an ashabil jahim, wani ce kuma wala tus'alu an ashabil jahim, wani ce fatabayyanu, wani ce fatathabbatu. Haka tabbatar da wani harafi ko goge shi. Wani ce wali kulli qaumin hadi, wani sai ce wali kulli qaumin hadi. To shine wannan. Duk da kenan har yanzu dai ilimin qira'at shi ne mai kula da abin da Qur'ani yake da abin da makarantan suke karantawa. Shine ta'rifi na ilma na ilmul qira'at. Ta'rifi na ƙarshe ne na Sheikh Abdul Fattah Al-Qadi, yake cewa ilmul qira'at huwa ilmun yu'rafu bihi kayfiyatun nutq bil kalimat al-qur'aniyya wa ada'iha ittifaqan wa ikhtilafan. Shi ilimin qira'at shi wani ilimi ne wanda ke kula da yanda ake furta kalmomin alqur'ani. Har yanzu dai duk kusan kowane ta'arifin yana tahiya inda dan uwan shi yake. Kai tsaye ilimin qira'at wani ilimi ne wanda ke kula da kalmomin alqur'ani ittifaqan wa ikhtilafan, inda malamai suka yi muwafaqa da kuma inda sun ka sassaba tun daga asalin shi, kamar da muka taɓa da misalai ne. Wani ce li'ila fi Quraish, wani ce li'ila fi Quraish, wani ce alaihim wa, wani ce alaihim wa, wani ce ihdinas sirata, wani ce ihdinas sirata, wani ce ihdinas sirata. To kusan duk dai wannan shine ilimin qira'at, wannan abubuwan yake kula kansu. Mawdu'uhu, idan an koyo shi ina ake amfani da shi, shine al-kalimatul qur'aniyya. Ana amfani da ilimin qira'at a wurin kalmomin alqur'ani na ake dora su. In ka koyo, ina za ka ɗabbaka shi? Shine wurin alqur'ani, ba wurin hadisi ba, ba wurin fiqh ba, a wurin alqur'ani za ka ɗabbaka abin da ka koyo na ilimin alqur'ani. Samaratuhu wa fa'idatuhu, abin da amfanin shi ne al-ismatu min al-khata'i fi kitabillahi ta'ala, shine ƙoƙarin kare kai daga barin yin kure daga cikin littafin Allah maɗaukaki da buwaya, da kuma sanin ma yuqra'u bihi kullu wahidin min a'immatil qira'a, da kuma sanin menene ake karantawa da shi, menene kuma su malama su karantawa. In ka san ilimin qira'at, kana da riba guda biyu. Riba ta farko, ka tsira daga barin yin kure cikin littafin Allah madaukakin sarki. Riba ta biyu, wani ba zai zo ya karatu gaban ka ba ya karanta yanda ya kaso, ka tambaye sai ce ka qira'a kaza ce. In baka sani kan tabbas ya sha da kai. Amma in ka sani fa, yana cewa kaza ne, zaka san tabbas to wanga ya bi wata hanya. To da ka zai taimaka maka na ka sani. In baka sani ba, duk yanda mutum kan rakaka ta ɗin shi kan karatun shi, kana ji kana ganin sai da ƙyale. In yi duk abin da kai ƙara baragada ta, ka tambaye shi cewa ƙira'a kaza ce, dole ka hankura don baka san da ita ba. Ashe ku ilimi ne matuƙar muhimmancin da ke da kyau a ce mun nemi ilimin shi. Na'am, fadluhu, fadala shi wannan ilimin, fifiko ne, annahu min ashrafil ulumi shar'iyyati li ta'alluqihi bi kalamillahi ta'ala, cewa shi ilimi ne wanda kusan ya rinjaye kowane ilimi, saboda me? Yana da alaka da littafin Allah madauki da buwaya. Duk littafin da duk karatun da ke da alaka da Qur'ani ya tsere ma kowane ilimi, saboda Qur'ani Allah ne, don siffar Allah ce. Saboda ka duk ilimin da ke hidima gare shi to yana sama ga kowane ilimi. Nisbatuhu min al-ulumi, dangantakarsa da sauran ilimoma, cewa shi ma huwa ilmun min al-ulumi shari'iyyati alladhi ja'a bihi ash-shari', shi ma daga cikin ilimin da addini ya zo da shi, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Sai dai kuma shi ya sha bamban da sauran ilimoma. Kowane sauran ilimi kana iya ta tsayawa kila ka koyi larabci ka iya shi, banda ilimin alqur'ani. Duk iya larabcinka, shi qur'ani sai ka zauna an koyar da kai shi. Don haka shi ya wuce saura, daidai yake da sauran ilimi, saboda shi ma yanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da sauran, shi ma haka shi ya zo da shi, amma ya sha bamban. Shi akwai attabayun, sauran ilimi sun yi nan, shi kuma yayi nan. Abun nufi ana gurin shi ne, shi sai an koyar da kai. Duk yanda ka iya larabci, wani wurin in ka zo sai an koya maka. Wani wurin kana ji kana gani ga shi Qur'ani kana gani, wallahi ba ka karanta, sai an koyar da kai shi.
Dr. Umar Rashid Soy da ke bada wani labari na wani balarabe ne shi wannan, yana karatun Alƙur'ani, ya gama ƙarshen Kahafi, yana wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, yana gama zai shiga Maryam, sai diba sai ga da kafin da ha'un da ya'un da ainun da sadun, kuma ya ga duk ba su da wasani. Ya tsaya ƙware ido ƙware ido, ya gani bai gani ba, kawai sai ce ka haya as, ka haya as, kawai sai ya wuce waje. Shi da ke bada ce wallahi yana wurin, yana masallaci ne, ya gama suratul Kahfi tun da ranar Juma'a ce. Yace yana saurare ne, Dr. Ahmad Rashid Soy yace yana sauraren shi, yana sauraren yaji ya zai karanta shi. To shi kuma da diba ya ga babu wasulla, kawai sai ce ka haya as, ya sama kafin fataha, ha'un fataha, ya daura ya'un, yamma ainun fataha, ya daura sadun, kuma ya fita da kai dai wuce can wurin. Haka shi ma nace madas, an ka ce a kai ko malam, sai ce to dis, an ka ce dan gyara da su to dus. Wai ba su tun da ya ga babu wasulla. Saboda haka shi ne Qur'ani dole sai an koyar da kai shi. In ka zo da ban kana ji kana gani za ka gan shi da kuma ba ko ne. In kuma kana ganin don kana jin Larabci ne, sai ka ji an ce nan wurin ana yin wani arkici at-tashili, ya akan tashil, kuka ji an ce ana yin arrawu, ya akan rawu, ko ana yin al-ikhtilas, ya ake yin shi. Don kana jin Larabci duk kana fassara su cewa kaza fassara shi kaza, at-tashili sauƙi, amma ya akan sauƙin, ya ake samu cikin inda ka isko din. Wani harafi ɗigo za ka ga an mai sama ne, ya za ka karanta shi. To shi nan ya sha mana sauran, saboda haka shi yanin su kuma sun yi nan wurin, shi sai an koye shi. Wadi'uhu, wanda ya dora wannan ilimin mutum hanya guda biyu ce. Na farko akwai al-ilmiyya, akwai al-amaliyya. To wadi'uhu min nahiyati al-amaliyya shine Muhammadur Rasulullah. A karanta ilimin qira'at da dogo ɗin da ya kira wanda ka sani din, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya koyar da wannan. Amma a karanta hanyar rubutu, to shine nan kuma a yi mata da qira'a. Saboda guda biyu ne, al'amali wal ilmi. Al'amali manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi koyar da sahabbai din yanda ake karanta kowace aya, kowace sura. Sai ismuhu, sunan shi ilmul qira'at, jam'u qira'a, haka sunan shi, ma'ana yanda ake karanta alqur'ani. Hukumuhu, hukuncin aje a nemo shi, yace hukumu alwujubul kifa'i ta'alluman wa ta'lima. Shi fardu kifaya ne, idan mutum ɗaya ya je koyo, duk ya wadatar da unguwa, ya wadatar da gari, ya wadatar da jiha. Abinda abba so a ce babu wanda ya je koyo. In an yi haka nan, to don afka a cikin kuskure. Haka sai ko tada mutum guda ya je ya koyo, ya zo ya koyar. To haka malaman islamiyya, ko tada mutum guda ya je ya koyo, ya zo ya koyar da ɗaliban makarantar ku, shi ma ta'alluman wa ta'lima. Istimdaduhu, madogarar shi, fa huwa mustamiddun min an-nuqul as-sahihati al-mutawatirati an a'immatul qira'a al-mawsulati bis-sanad ila an-nabi sallallahu alaihi wa sallam. Madogarar shi kenan. Shi cirato da aka mashi, babu wanda isa ya zo ya karanta ma haka za a ce an karanta shi haka. A'a, cirato da aka mashi ingantatta ce tun daga shi asalin malamin da ya koyar da kai. Shi yasa yanzu ke tsaurarawa akan karantar da Alkur'ani cewa sai da ijaza da sanadinka daga malaminka zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yanzu shi ake yi, cewa za ka karatu Alkur'ani, to ƙira'a ko riwayar da ka ɗauka ta zama tana da sanadin, kana da sanadin cewa malamina ya yi karatu zuwa ga malamin shi, zuwa ga malamin malamin shi, a take zuwa ga Sidratul Muntaha, shine Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Don yanzu kana karantawa wanda ji kana ce muttaki'ina ala rafarifa khudrin wa abqari hisan wa abaqari hisan, shi da ji ma zai cewa ga karatun ya dai tabbas akwai alama aya ce, amma kuma ka karanta ta a birkice. Don me? Shi gare shi nakalin bai zo mai haka nan ba, sai je ya koyo nakalin zai zo mashi yadda yake. Masailuhu, mas'alolin da ilimin qira'ati kula kansu, ba farillan sallah ba ne, ba sunnoni ba, yana kula ne kan alqawaid al-kulliyya allati yuta'arrafu biha ala al-juz'iyyat. Idan an ce qawaid al-kulliyya, shine ƙa'idodi da dokoki da zaka koya zuwa ga wannan darasin. Su kuma ƙa'idodin nan ba gaba ɗaya suke ba, ƙwarori ne, ana sanin su ne ta hanyar al-juz'iyyat, ɗaiɗaiku. In yanzu misali ka zo karatun, misali za ka karanci riwaya Khalaf, sai an koya maka al'imala, to baka ce shikenan kawai zaka iya riwaya Khalaf, a ka dai san imala daga ciki, an gane. Sai ka dawo gobe sai an koya kamar asaktu, to ko shi kaɗai yanzu wannan baka ce ka iya riwaya Imam Khalaf, kila ma sai ka san As-saktu ala al-mafsul, as-saktu ala al-mawsul, as-saktu ala al-madd da sauransu. Haka zaka haɗawa juz'iyat sai su baka kulliyat. Shine qawaidul kulliya allati yuta'arrafu biha al-juz'iyat. Ana sanin su ne daga wannan. Sai ka san izhari, ka san idghami, ka san iqlabi, ka san ikhfa'i, da su zaka haɗa su baka masail na ilimin tajwidi. Yace kawai misali da zamu cewa kullu alifin munqalibatin an ya'i, dukkan wani alif wanda an ka juye shi daga alif ya koma ya'un, yamiluha hamzatu wal kisa'i. Misali al-a'la, a'la kaji kaja alif, amma a wani rubutu ba alif za a gani ba, ya'un za ka gani. Fasawwa, kaja alifin, amma wani rubutu ba za ka ga alifin ba, ya'un za ka gani. To shine alifun munqalibin an ya'in, alif ne wanda aka juye shi kuma a rubutu ya zama ya'un. To dukkan irin wannan Imamu Hamza da Kisa'i suna masu imala, su ce fasawwe maimakon fasawwa. Wa yuqalliluha Warshu bi khulfin anhu, shi kuma Imamu Warshu yana yin taqalili da fuska biyu, ko ce fasawwa ko ce fasawwa, shine ko taqalili kuma yayi fatahu da makamancin. Misali ya ce Yahya da Musa da Isa, wannan ya ce Yahyi, wannan ya ce Musa, wannan ya ce Isa, shi kuma sai ce Yahya, Musa, Isa. Wannan su ne masail wanda ilimin ƙira'at yake kula kansu. Bai da alaƙa da farillan sallah ko sunnoninta, bai taɓa maka ɓangaren hadisi, bai taɓa maka ɓangaren usulul fiqh ko makamancin wannan. Yana kula kan wayannan masail. Kuma ina ganin insha Allah subhanahu wataala da wannan ya kamata mu dakata da wannan karatu, kasancewar lokaci ya riga ya ƙare. Illai muna ba da haƙuri insha Allah, a yi haƙuri, kasantuwar tabbas kana al'insanu ajula, wani ya gano akai wani fawaidar zahabiya. To a ɗaya haƙuri insha Allah an ƙaribin. Kuma in Allah da abin da muke so, wannan matsayin muƙaddima ce, in Allah da gobe za mu ƙare ta har ma mu shiga cikin abayat na Shatibiya da insha Allah. Abin da muke ba da shawara insha Allah gobe din, tun da magariba za mu haɗa, kuma in Allah yadda ko da za a yi sallar isha'i din karatun za mu yi bi idin Allah ta'ala, za mu yi awon mu ɗai in Allah subhanahu wa ta'ala ya yadda. Bi hadal qadar kifaya, wallahu ta'ala a'lam bisawab, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kaseera. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.